Nan muka zo muna wa'azi a Kongo, jama'a, yau shekara 9 kenan. 1996 muna wa'azi akan bokanci. Matsafan nan da ke cikin Zaria suka je suka kai karata, wai ga wani ɗan baƙi ya zo yana zagin malamai. Suna jin wai tsoronsu zan ji. Suka yi ta tsafi, suka yi ta tsafi, suka je nan Cikaji lokacin ina karantawa masallacin bakin Dogo. Suka je aka yi tsafi, aka binne bunsuru da rai da layu, aka zo ƙofar gidana nan aka fasa har garin haƙe-haƙe, suka fasa famfo, suka binne tsafe-tsafensu, suka yi ta kwantawa da jahilai hankali, ya kusa mutuwa, ya kusa mutuwa. Ashe ku da tsafi kuke, ku zo a yi karatu, ku karanta mutane mana. Wai dan me za a yi wa'azi a ce suna tsafi? Yau ku fito ku kare kanku mana cewa wannan abubuwan da kuke ba tsafi ba ne. Waɗannan malaman ne za su ɗauki tsokar nama su ba matar aure su ce ta saka a farjinta, ta je ta matse nama ya kwana a farjinta, gari ya waye ta fito da shi ta kawo, za su yi aiki, ta je ta saka wa mijinta abinci don ta mallake shi. Waɗannan matsafa ne, arna ne waɗannan. Waɗannan ba musulmi ba ne. Magana haɗin kai da waɗannan sai sun yi kalmar shahada, sai sun musulunta. To amma waɗannan su ne za su zo wai suna cewa wai dan me za su yi maka kaza, kar su tsorata ka. Yau gashi da yin wannan shegantaka tasu yau shekara 9, ko ciwon kai daren daƙam, kuma ƙarfe 2 dare sai in tashi nan kama hanyar gidana, ba ruwana da wani, ba abin da ya shafe ni da kai, ina ruwana da kai? Tsoron ka nake ji, Allah nake jin tsoro kai. Kullan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna.